Aika mala'ikan mutuwa, aka aika shi ɗauko ran Annabi Musa. Da aka aika shi kawai mala'ika Annabi Musa ya kai wa mala'ika naushi. Da ya kai mishi naushi, shi kenan ya tafi shi. Da ya tafi sai Allah ya ce wa mala'ika Jibril, ka je ka ce wa Annabi Musa ya ɗora tafin hannun shi a saman gashin bijimi. In ya ɗora adadin wannan gashin da ya ɗora, adadin shekarun da zai a duniya. To shi kenan, tunda ai shi mala'ika Jibril zuwa ya ce, ya Allah, wannan bawan da ka aika wajen shi baya son mutuwa. Sai mai haka na a ita wacce ruwa da ya haka nan da aka zo aka gaya Annabi Musa. To ka san ahadin lahi dama a cikin abin akwai wata hikima da aka yi nihin a bayyana. Shi kenan sai yadda da mala'ika ya gaya mishi ne ce, to in na haka nan in san man sannan hemi zai faru? Ya ce sun mata mutu, sannan kuma za ka mutu bayan wannan shekara. Ya ce to shi kenan a yanzu ma a jira. To don haka da daɗewan mutum da kuma rashin daɗewar shi, to abin da ake so ya zama na an samu alheri. Amma su wannan masu burin su yi wannan shekarun yau, ko da sun yi wannan shekarun mai yawa, in ba su aikata ba alheri, to fa mutuwa wannan zawwa za ta yi, kuma dole su iske sakamakon wannan abu da suka aikata.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
A wato lokacin da wani ne ana ce mai Ibn Suriya ya tambayi manzon Allah,
صلى الله عليه وسلم.
ya ce mishi wa yake zauwa da wahayi? Shikenan sai aka ce ai mala'ika Jibrilu. Da aka ce mala'ika Jibrilu ne, ya ce kai, ai mala'ika Jibrilu muke mu ne, shi yake zauwa da azaba. Da Mika'ila ne aka ce yana zauwa da wahayi, ai da mun yi imani, saboda shi yake zauwa da amfanin gona. Shikenan sai aka saukar da wannan aya, aka ce annabi Muhammadu, kullahum, ka gaya musu su waɗannan masu tambayi, ka ce musu man kana aduwan li Jibrila, duk wanda ya zama makiyin mala'ika Jibrila, to ya mutu da bakin ciki. Fa innahu nazzalahu ala qalbika, shi yake zawwa da wahayin alqur'ani, yake sauko shi a zuciyarka, amma bi iznillahi, da umarnin Allah, musaddiqan, mai gaskatawa ne, lima baina yadayhi, ga abin da yake gaban shi na daga littattafai, shi alqur'ani, wa hudan, kuma wa alqur'ani shiriya ne daga bata, wa bushra, kuma albishir ne. Alqur'ani yana albishir da aljanna lil mu'minina, ga mu'minai.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance makiyi ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa rusulihi, da ma'aikan Allah, wa Jibrila, kuma ya zama makiyi ga Jibrila, wa Mika'ila, ya zama makiyin mala'ika Mika'ilu, to fa inna Allah, lalle Allah, aduwwun lil kafirina, Allah bai yarda ba da kafirai.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
A Allah ce wa laqad anzalna, haƙiƙa mun sabkar, ilaika, gare ka annabi Muhammad, ayatin, ayoyi, bayyinatin, bayyanannu, wa ma yakfuru biha, ba kowa ba yake kafirta da ita, illal fasiquna, sai dai waɗanda suke fasikai, su ne kafirai.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
A kullama ahadu,
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma ja'ahum rasulun, lokacin da wani ma'aiki ya zo musu min indillahi, daga wajen Allah, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musaddiqun, mai gaskatawa, lima ma'ahum, ga abin da yake tare da su, nabaza fariqun min allazina utul kitaba, wato wasu jama'a daga ma'abuta littafi sai su jefar da kitaban lahi, littafin Allah shine at-Taura, wara a zuhurihim, bayan bayansu, saboda ita at-Taura a cikinta ai an ba da labarin zuwan manzon Allah. Annabi Isa ya gaya musu cewa mu nan da ni da sauran dukkan annaba da mursalai 'yan shara fage. Akwai wanda yake mai gidanmu, shugabanmu, ya timin baki zai zo bayana, ismuhu Ahmadu, sunan shi Ahmadu. To duka suna da wannan labari, amma sai suka yi jifa da wannan abin bayan bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kamar su ba su sani ba. Eh, ai akwai abin da malaman lugha suke cewa wala tanasi walakin tanasaita. Wannan abin ba mance shi ba ne ba kai, a'a, mantuwar da gangamci. Ka san abin da gangan ka nuna baka sani ba. To su ma na haka suka yi. Ya lokaci lokaci.
Akwai saura 3 minutes. 3 minutes.
Ok, to mu je.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
A gaishe ka Malam Ali Gangaram. Gangaram ka hi gwani ba? Ƙwarai kuwa, wato malam ya ja doguwar aya. Eh, wata ba'uhe suka bibiyi mata tuli shayaɗinu, abin da shaiɗanai suka bibiya shine ala ahadi mulki Sulaiman, a lokacin mulkin Annabi Sulaiman, na daga sihiri. Ya binne wannan sihirin a ƙarƙashin kujerar shi lokacin da Allah ya jarabe shi da kubcewar mulkin nan nashi, wannan kissar da aka ba da. Me yasa? Saboda kanu tattari kusan a watadunmu ilaihi akazibu. Su wannan shaidanu suna zuwa su sato abin da suka ji, he su je su kai wa makaryata, wa talaqihi ilal kahanati, he su kai wannan abin wajen bokaye. In suka kai suka watsa, to su kuma bokaye he su kakkara ƙaryayyakin da suka ƙara. Wa sha'a annal janna, he suka riƙa watsa wai aljannu sun san gaibu. Shikenan fa jama'a Sulaimanu kutubu, he Annabi Sulaiman ya tattara wannan littattafan wada fana haifin ne ta. Da ya binne wannan littattafai na sihiri, falan ma mata, lokacin da ya koma ga Allah, dallati shayadinu alaihan nasa, he shaidanu suka nuna mutane inda aka binne wannan abin. Fastakrijuha, he suka fitar da wannan littattafai, fa waje da fi sihira. Shikenan he suka samu wannan sihiri. He suke cewa ai mulkin ku da wannan sihirin ne aka mulke ku. Don haka he suka sa su suka riƙa barin littattafai na annabawa, gaskiyar da Annabi Sulaimanu ya bari wadda ya ɗora mutane a kanta, he suka riƙa wato watsi da ita, Suna aiki da abubuwa na sihiri. To Allah subhanahu wata'ala da ya tashi a Alƙur'ani he ya kuɓutar da Annabi Sulaiman. Wancan abin shaidanu ne suka kirkiro shi. Kenan wa ma kafara Sulaiman, wato Annabi Sulaiman bai taɓa kafirci ba, tun da yake bai taɓa aikata sihiri ba, dan sihiri kafirci. Walakin na shayaɗi na kafaru, he dai shaidanu su ne suka kafirta, yu'allimuna nasa sihira, suna sanar da mutane sihiri. Wa ma unzila, ba a saukar da wannan sihiri ba, ma'ana ba a sanar da shi ba, alal malakaini, ga mala'iku guda biyu, bi Babila, waɗanda suke a can garin Babila. Su wane ne? Haruta wa Maruta, su ne Haruta da Maruta. Kenan wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa sanar da wani mutum ɗaya wannan sihiri, su kansu Haruta da Maruta, hatta ya kula, sai sun gaya mutum suna mai nasiha, suna inna ma na hannu fitinata, wannan sihirin da kake gani mu ma wata jarabta ce daga Allah, liyamtahinahum, ga mutane, dan Allah ya jarrabe su da shi, ya ga wato shi wannan sihiri fa duk wanda ya nemi sanin shi, to wannan sihiri wa aiki da shi kafirci, wanda ya bar shi kuma to kuma Allah mumini ne. Don haka ba za ta kafur, kada kai kafirci. Haka wasu ke gaya mutum in sai ya nemi sa, in ya nemi su sanar da shi. To fa ya ta'allamuna minhuma, he suka zama suna neman sani daga wurinsu, ma yufarriquna bihi, abin da za su raba da shi, bainal mar'i wa zawjihi, tsakanin miji da mata. Wa ma hum bidarina bihi min ahadin, su ma ba su zan ba suna cutar da wani ɗaya da wannan sihirin, su Haruta wa Maruta, illa bi iznillahi, da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, he ga su kawai suna neman abin da zai cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Wala qad haqiqa alimu, sun yi sani, laman ishtarahu, ba kowa ba yake zaɓar wannan sihiri ya bar littafin Allah, malahu fil akhirati min khalaq, he wanda ba shi da rabo a lahira. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, cir da abin da rayukansu ta saya da shi, law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun san haƙiƙa abin da yake cikin shi na azaba, ai ba za su nemi yin aiki da shi ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Wala annahum amanu wattaqaw an jata lamasubatu min indillahi khairul law. Ka ja wala annahum amanu ko? Yawwa. Wata wala masubatu min indillahi khairul law kanu ya'lamun ko? A wala annahum, da dai su Yahudan, amanu, sun yi imani da Alqur'ani, wattaqau, suka ji tsoron akubar Allah, suka bar saɓan Allah kamar shi wannan sihiri, to ai la masubatan min indillahi, wannan sakamako da za su samu a wajen Allah, khairun, shi ya fi alkhairi, law kanu ya alamuna, da sun yi sani wallahi cewa shi alkhairi ne wannan biyayya ga Allah, to da sun zaɓe shi. Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, kada ku gaya wa annabinku ku ce mishi ra'ina. Abin da yasa aka gaya musu haka, a luggar Yahudanci in suka ce wannan ra'ina ƙin, to kalma ce ta zagi. Don haka kada ku gaya wa annabinku haka. Wa qulun zurna, ku ce a saurara mana ba a maimakon ku faɗi ra'ina ƙin nan. Wasu ma'u, ku ji abin da aka umarce ku ji na karɓa. Walil kafirina azabun alim, wata azaba wadda take mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من
Da suka kafirta ba komai ba ne suke guri min ahlil kitab, daga ma'abuta littafi, walal mushrikina, haka su ma mushrikai ba komai ba, ma'ana ba sa so an yi nazara alaikum, ba sa so a saukar a gare ku kenan min khairin, daga wani alkhairi, shine wahayi, min rabbikum, daga Ubangiji. Wallahu, Allah ya kitasu kuma shi yana keɓancewa bi rahamatihi, da rahama shi ita ce annabta, man ya sha'u, wanda ya so. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abucin falala ne mai girma.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Lokacin da kafirai suka yi suka a kan sha'anin manzan Allah game da shafe ayoyi, suka ce manzan Allah yana umartar sahabban shi yau da wani abu kuma gobe ya hana su wannan abu. To sai Allah ce ma nan sak min ayatin, ba mu taɓa ba shafe wata aya, ma'ana muka shafe hukuncin ita aya, aunin siha, ko kuma muka jinkirta ta bata sauka ba, ko kuma muka ɗauke karatun ita ayai, ko kuma muka jinkirta ta a lauhil mahfuzu bata sauko ba, to nati bi khairin minha, he mun zo da mafi alkhairi daga ita, aw mislaha, ko kuma mu ga misalinta. Alam ta alamanna Allah, ba ku yi ba sani cewa lalle Allah ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, kadirin, mai iko ne? Ai Allah yana da iko akan komai.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Alam ta alamanna Allah, ku yi ba sani lalle shi Allah lahu mulku samawati wal ardi, mulkin samai da kasai duka na Allah ne, yana aikatawa a cikin sa abin da ya so. Wa malakum, babu a gare ku, min dunillahi, koma da bayan Allah, min waliyin, daga wani masoyi da zai kiyaye ko, wala nasirin, ko kuma wani mai taimako da zai hana a muku azaba.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna, ko kuma kuna nufin, an tas'alu rasulakum, ku tambayi ma'aikinku, kama su ila Musa, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka tambaye shi, min qablu, gabanin wato wannan tambayar ta. Wa man yatabaddal al-kufra, duk wanda ya masanya kafirci, bil imani, da imani, ya je ya ba da imanin shi ya sayo kafirci, to faqad dalla sawa as-sabil, hakika ya bata daga tsakiyar hanya.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Wadda kasirun min ahalil kitabi, da yawa daga ma'abuta littafi suna burin law yardunakum, daman ma su juyar da ku, min ba'di imanikum, bayan imanin ku, kufaran, ku zama kafirai. Kawai ba komi ba ne, hasadan, saboda wata hasada, min indi anfusihim, wadda take ga kawunansu, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su a cikin Attaura, a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka fa afu wasfahu, ku yi afuwa, ku ƙyale su, wasfahu, ku kawo da kai, ku yahe kenan. Wala tujawizuhum, kada ku saka musu da abin da suke muku, ku ƙyale su su yi ta surutansu, hatta ya ti Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarin shi a cikinsu na daga yaƙi. Inna Allaha, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne a bisa dukkan komai.
وأقيموا الصلاة وآتوا
Wa atu zakata, ku kuma ba da zakka a dukiyoyinku. Wa ma tuqaddimu, duk abin da kuka gabatar, li anfusikum, ga kawunan ku, min khairin, na daga alkhairi, kamar biyayya ga Allah da sada zumunta da sadaka, to tajiduhu inda Allah, za ku samu sakamakon wannan abin a wajen Allah. Inna Allah, lalle Allah, bima ta'maluna basir, mai masani ne ga abin da kuke aikata, yana ganin shi kuma zai saka muku da shi.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
A waƙalu, sai suka faɗa suka ce lan yadkhulul jannata, babu wanda zai shiga aljanna. Kaji mutanen ko kaji su ko wai illa man kana huda, he wanda ya yahudanci, he bai Yahudi kadai zai shiga aljanna. Aw nasara, ko kuma suka ce a'a, su ma nasara ne suka ce a'a, babu wanda zai shiga aljanna he wanda ya nasaranci. Shikenan Yahuda Madina su suka faɗa haka, su kuma nasaru na Najran su ma suka faɗa haka. Shikenan sai Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan duka abubuwan da suke faɗi ba kawai wani burace-buracen su ne, son zuciyarsu ne suke faɗi. In kuma ba son zuciya ba ne kuke faɗi, wallahum, ka gaya musu ka ce musu hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne da kuke cewa ba wanda zai shiga aljanna ne. Allah ya ce musu ya.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
A bala, gaskiya ne, yadkhulul jannata ghayruhum, wani wanda ba su ba man zai shiga aljanna. Wane? Man aslama wajhahu lillahi, wanda ya mika jayuwar shi ga Allah, wa huwa muhsinin, yana mai kaɗaita Allah, yana mai yin tauhidi. Falahu ajruhu, yana da ladan shi, inda rabbihi, a wajen ubangijin shi, sakamakon aikin shi a sai aljanna. Kenan wala khawfun alaihim, wa'anda suka kadaita Allah nan suka yi biyayya ga Allah, to fa ba wani tsoro a gare su ranar alkiyama, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa qalatil yahudu, Yahudaye suka faɗa suka ce laisatin nasara ala shay'in, nasara ba sa kan komai. Nasara suka ce nasara ba kowa ba ne. Kuma wa qalatin nasara laisatil Yahuda ala shay'in, su ma wannan Yahuda suka ce kai, nasara suka ce kuma Yahuda buku akan komai na gaskiya, saboda wa'ancan sun musu gori ne suka ce ai ku kun kafircewa Annabi Isa. To he su ma nasara suka ce yo ai kuma bakku akan gaskiya saboda kun kafircewa Annabi Musa. Kowanne haka nan ne abin ne. Wa hum yatluna alkitab, su kin suna karanta littafin da aka saukar a gare su, tunda a cikin littafin Yahudawa akwai gaskata Annabi Isa, a cikin littafin Nasarawa akwai gaskata Annabi Musa. To kazalika, kamar haka ne dai yadda su waɗannan suka faɗa, ƙalar lazina la ya'lamuna, waɗanda ba su yi ba sani su ne mushrikai suka faɗa, misla qaulihim, misalin faɗarsu, suka ce duk wani wanda yake ma'abucin addini wanda ba su ba to bai akan wani abu na gaskiya. Sai suka ce wai su kaɗai ne masu gaskiya. To duka kowa ya faɗa abin da zai faɗi, amma akwai kotun koli ko akwai kotun koli, wallahu kenan ya hukumu bainahum, Allah shine zai yi hukunci tsakaninsu yawmal.
Kiyamati, ranar alkiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a gare shi na daga al'amarin addini. Zai shigar da wanda ya cancanta ya shigar da shi aljanna ya shigar da shi, wanda kuma ya cancanta ya zama ɗan wuta, to Allah zai sa shi a wuta.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Waman azlamu, ai babu wani ɗaya mafi zalunci mimman mana a masajidan lahi, daga wanda ya hana masallatan Allah an yi zukara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a ciki. Wasu afi karabiha, kuma ya yi tafiya cikin wato ruguza wannan masallacin. Wannan ya zo ne, labari ne ake ba da akan mutanen Rum lokacin da suka rusa Baitul Muqaddas, ko kuma mushrikai lokacin da suka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar Hudaybiya, suka hana shi wato ya shiga garin Makka. Ula'ika, waɗannan, ma kana lahum, su ma bayyayuwa a gare su an yi dukuluha, su shige ta, illa ka'ifina, he suna masu tsoro. Saboda mu da mi lahum fi duniya, akwai a gare su a duniya kizin kumyata, za a kashe su kuma a ribauce su a dora musu haraji. Walahum fil akhirati, kuma akwai a gare su a lahira azabun, wata azaba, azimun, wadda take mai girma.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walillahi al-mashriqu wal maghrib, gabacin duniya da yammacin ta, ma'ana muhudar rana da mahaɗarta, dukansu na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya fuskokinku, fasamma wajhullahi, a nan yarda Allah take, ƙibla kenan wadda wato ya yarda da ita. Inna Allah, lalle Allah, wasi'un, mayalwacin fadala ne, a kuma alimun, masani ne.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
A wa qalu takaza Allahu waladan, sai suka faɗa suka ce wai Allah yana da ‘ya'ya, don su suna cewa wai mala'iku ɗiyan Allah ne.
Na'am.
Ah, subhana, sarki ya tabbata ga Allah. Ballahu ma fi samawati wal ardi, duk abin da yake cikin sammai da ƙasai na Allah ne, mulkan wa kalkan wa abidan, da mulki da halitta da bauta. Wal malkiyatu tunafil wulada, kenan aka ce wannan shine ya mallaki abu, ai ta kore aihuwa. Kullun lahu qanitun, dukkaninsu gaba ɗaya masu biyayya ne ga Allah cikin abin da yake nufi gare su.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda badi'us samawati, ya ƙirƙiri halittar sammai, walardi, da ƙasa. Wa iza qara amran, yayin da Allah ya nufin ya samar da wani abu, fa inna ma yaqulu lahu, sai ya faɗa ga wannan abu ya ce mishi kun, kasance, fa yakunu, he kasance.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابه قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su Sai suka faɗa suka ce wai laula yukallimuna Allah, menene ya hana Allah ya mana magana, in ji kafiran Makka, ya ce mana kai ma'aikin shi ne. Aw na ayatun, ko kuma ka zo mana da wata aya, ita ce mu'jiza. To kazalika, kamar haka ne dai, kamar yadda su waɗannan kin suka faɗa, haka qala allazina min qablihim, waɗanda suka zo a gabaninsu su ma suka faɗi. Shikenan sun faɗi mi misla qaulihim, misalin wannan faɗar ta su kenan. Kaga ta sha ba qulubuhum, zukatansu sun yi kama a cikin kafirci da ɗaga karan hanci. Wannan ana gaya manzon Allah ne cewa muna ƙara baka haƙuri ya Rasulullahi, kaga yadda wannan mutanen naka suka gaya ma, to haka su ma annabawa na baya aka gaya musu. Kada hakika bayyana layati, na bayyana ayoyi na, inji Allah, li qaumin yuqinuna, ga mutanen da suka yi yaƙini, suka yi sani cewa waɗannan ayoyi na ne na gaskiya, kuma suka yi imani da su.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah ya ce inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka annabi Muhammadu, bil haqqi, da gaskiya, bashiran, kana mai albishir ga wanda ya karɓa wannan kira naka da aljanna, wa naziran, kana mai gargaɗi ga wanda bai karɓa ba wannan kira da muka aiko ka da shi, zai zama ɗan wuta. Wala tas'al an ashabil jahim, kada ka yi tambaya akan su wane ne wanda za su shiga wutar jahim. A'a, abin da yake a gare ka ya Rasulullahi shine ka isar da sako.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Walan tarda ankal yahudu, Yahudawa ba za su taɓa yarda da kai ba, walan nasara, haka kuma nasarawa su ma ba za su yarda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka ba addininsu.
الله.
To ka gaya musu, ka ce musu innal huda, inna hudallahi huwal huda. Shari'a Allah shine musulunci, to ita ce shari'a. Duk abin da ba musulunci ba bata ne. A wala in tabata ahwa ahum, da dai ga takdiri, wallahi in ka bi san zukatansu, a ba'da allazi ja'aka, bayan abin da ya zo maka, minal ilmi, na daga ilimi, shine wahayi daga Allah, to malaka, babu a gare ka, minallahi, daga Allah, min waliyin, daga wani masoyi da zai kiyaye ka, wala nasirin, ko wani mai taimako da zai hana a maka azaba. Duka dai wannan bayani a kullum in muka ji an yi shi, to annabi Muhammadu yana isar mana da sako ne, da mu ake, mu ne ake gaya, da mu ake ƙwarai da gaske.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu, suna karanta shi, haqqa tilawatihi, gaskiyar karanta shi, ula'ika, waɗannan, yuminuna bi, sun yi imani da shi. Wa ma yakfuru bihi, ba kowa ba yake kafirta, wa man yakfur bihi, wanda ya kafirta da alqur'ani ya sauya shi, to fa ula'ika humul kasiruna. Wannan wasu ake cewa masu asara, saboda makomarsu wuta ce, kuma za ta zama har abada in sun shige ta.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ɗiyan Isra'ila, uzkuru, ku tuna, ni'imati, ni'imata, allati an'amtu alaikum, wadda na ni'imta a gare ku.
Faddaltukum, kuma ni na fifita ku alal alamin, a bisa sauran talikai.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Wata ku ji tsoron yawman, wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wadda wata rai ba ta sakawa wata rai da wani abu, wala yaqbalu minha adlun, kuma ba a karɓa daga gare ta fansa, wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto baya amfananta, wala hum yansaruna, su kin ba za a taimake su ba a wannan rana a hana musu azabar Allah.
إذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين.
A wa izibtala Ibrahima, ka tuna lokacin da rabbuhu bi kalimatin, a ubangijin annabi Ibrahima ya jarrabe shi da wasu kalmomi, bi awamirihi, da umarnin shi ya sa shi ya yi abubuwa na alheri, wa nawahin, da kuma ya hana shi akan abubuwan da ba na alheri ba. Kallafa biha, ya kallafa mishi da ita. Kila a wata faɗa aka ce hiya manasikul haji, su ne ayyuka na ibadu na aikin haji. Wakila a wata faɗa aka ce almarmaratu shine kurkurar baki, wal istinshaku da shaƙa ruwa, wasiwaku da ashawaki, wa qasu sharibi da kuma wato aske gashi na baki, wa farqur ra'si da gashi aske wato gashin kai, wa qalamul azafir da kuma yanke farce, wa natful ibdi da kuma ciccire gashin hammata, wa kalqul ana wal kitan da kuma kaciya, wal istinja'i da abin da malaman fiqh suke cewa tayi, da kuma aske gashin gaba. Fa atamma hunna, he ya cika su. Da ya cika wannan umarni na Allah, kala he ce inni ja'iluka lin-nasi imama, na sanya ka ka zama shugaba ga mutane, inji Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim, shugaban da za a yi koyi da shi a cikin addini. Kala sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zuriyati, Allah wannan shugabancin da ka bani ka sanya har da ‘ya'yana, ka sanya zuriyata a ciki. Kala sai Allah ya ce la yanalu ahadi, wato alƙalami na wannan, alƙawali na wannan wanda na yi na shugabanci, to fa zalimina, azzalumai su ne wanda suke kafirai, ba za su same shi ba.
إذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah ya ce wa iz ja'alna baita, ka tuna lokacin da na sanya ɗaki na, ita ce Ka'aba, masabatan, wata makoma, linnasi, ga mutane wanda za su riƙa zawwa suna taruwa a wurin shi daga kowane ɓangare, wa amna, kuma na sanya wannan guri ya zama musu wajen aminci daga zalunci. Shikenan watakizu he suka watakizu kurka ayyuhan nasu, ya ku mutane, min maqami Ibrahima, daga maqami Ibrahim, musalla, wurin sallah, makani salatin, wurin sallah, bi an tasallu kalfahu, ku yi sallah a bayan shi, raka'atai, raka'o'i biyu na dawafi. Wa ahidna, he muka yi alkawari, ila Ibrahima, ya zuwa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da annabi Isma'il, muka umarce su an ɗahira baitiya, su tsarkake wannan ɗaki na inji Allah, daga gumaka, liɗa'ifina, ga waɗanda suke suna ɗawafi, wal akifina, da wanda suke zama a wurin suna ibada kenan, war ruka'i sujudi, da wanda suke ruku'i suna yin sujada.
Annabi Ibrahim ya faɗa ce, rabbi ja'al haza baladan amina, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. To hakika fa Allah ya karɓa addu'a Annabi Ibrahim, ya sanya Makka ta zama harami, ba a zub da jini na mutum a wurin, kuma ba a zalunci a wurin, kuma wato ba a yankai ciyawa wurin, ba a kuma abin ga farauta abin wurin. Warzuq Adamu ya ce ka arzuta mutanen wannan wuri minas samarati, daga 'ya'yan itatuwa. Hakika ba an yaka an ciro ɗa'ifa wato daga Sham aka maido wurin. Da wurin haƙo ne, ba shirka ba ruwa, shikenan he wurin ya zama mai ruwa da shirkoki. Mana mana minhum, waɗanda suka yi imani daga cikinsu, billahi da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe ita ce alkiyama. Kala he Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man kafara, wanda ya kafirta, fa umatti'uhu qalilan, zan dan jiyar da shi wani daɗi dan kaɗan na rayuwar duniya, sun ma'arɗar ruhu, sannan in jefa shi ila azabin nari, ya zuwa azaba ta wuta. Wa bisal masir, makoma ta yi muni tunda ta zama wuta.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
A wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya daga gini min albaiti, na ɗakin Allah, wa Isma'ilu da annabi Isma'il, suka ce rabbana taqabbal minna, Ubangijinmu ka karɓi wannan aiki namu na wannan gini, innaka antas samiul alim, Allah kai ne masani ga faɗar mu, kuma kai ne wanda mai ji ga faɗar mu, kuma kai ne masani da abin da muka aikata.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Rabbana Ubangijinmu, waj'alna ka sanya mu musulmi na masu miƙa jayuwa laka gare ka, waj'al ka sanya min zuriyatana, daga zuriyar mu su ne ƴaƴanmu, ummatan, su zama wata jama'a, muslimatan, masu miƙa jayuwa gare ka. Wa arina, Allah ka sanar da mu, manasikana, shara'o'in ibadanmu ko aikin hajjinmu. Rabbana Ubangijinmu, wa ba'as fihim, ka tado a cikinsu, rasulan, wani ma'aiki, minhum, dan cikinsu, min anfusihim kenan, wanda yake daga cikinsu. Allah fa ya karɓa wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, he ya taso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. In ka tado shi, ya tulu alaihim ayatika.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Rabbana Ubangijinmu, wa ba'as fihim rasulan, ka tado a cikinsu wani ma'aiki, minhum, wanda yake daga cikinsu, ya tulu alaihim ayatika, ya riƙa karanta a gare su ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, ya riƙa ya sanar da su alqur'ani, wal hikimata, da kuma hikima, abin da yake cikin alqur'ani kenan na daga hukumce hukumce, wa zakihim, ya tsarkake su daga shirka, innaka antal azizul Hakim, Allah kai ne wanda kake mabuwayi kuma gwani a cikin hukuncinka.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
A aiwa man yargaba, ba kowa ba ne zai kyamata an millati Ibrahim, ya bar addinin Annabi Ibrahima, illa man safiha nafsa, he wanda ya jahilci kanshi, ma'ana wanda bai san ba kanshi, wanda bai sani ba cewa an halicce ta ne dan wato wannan aiki na bin Allah. Wala qad istafainahu, haƙiƙa mun zaɓe shi, fi duniya, a cikin duniya, da risala da daɗantaka, shi Annabi Ibrahim. Wa innahu, kuma shi, fil akhirati, a lahira, lamina salihina, yana daga mutanen ƙwarai wanda suke da darajatul ula, daraja madaukakiya.
إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين.
Lokacin da Ubangijin shi ya faɗa a gare shi ya ce mishi ka miƙa jayuwa ga Allah, ka tsarkake addinin Allah. Da ya ce aslamtu, na miƙa